Ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara. Ɗan yau a karkara buri ne ya san kuɗi a rayuwa ya sai gida. Shi bai da damuwa rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi. Ɗan yau a karkara, a karkara. Ɗan yau a karkara rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi. Duniya makaranta ilimi cikinta ake nema. Rayuwar masaka kowa kan zare yake fama. In gulbi da girma sai an sanya katuwar koma. In jiki da girma tunan arziki yake nema. Dan yau ne a karkara gashi duk diya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka. To ashe kwa lallai da akwai ciko akan gyartai. Dan yau a karkara, a karkara. Dan yau a karkara rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya? Ya gari?
Alhamdulillah.
To madalla, sannu dai. Ya gida?
Normal.
Da Allah ni suna na Malam Hudu kuma bako ne ni a garin nan, daga ƙauye nake. Na dan fito ne dan fatauci na, saboda haka sai na je tasha da kayana. Bayan na fito daga tasha na zo bakin wata bishiya na dan kwanta ina dan hutawa, sai ɓarayi suka sacen kayan, sun zaci kuɗi na ne a ciki. Eh, Allah da ikonsa. Kan su fargata ni ina ni ma na yi nisa. To saboda haka yanzu akwai kayana da na bayar a jiya. Nake so da Allah inda wani taimako da zaka iya mu da nake nema.
To yanzu me kake so a yi maki yanzu?
Masha Allah, an zo wajen. Wato ni guri nake so in samu ko ɗaki haka dai wanda zan riƙa kwana in na je kasuwanci na na dawo in zo in huta a ciki.
Eh to, ka dan yi sa'a.
Akwai kenan.
A'a, ko ɗaya. Ni ba dillalin gidaje ba ne. Ina dai da ɗakuna kawai wanda ba kowa a ciki, kaga sai in saka a ciki.
Ikon Allah.
Dama wani mutum ne shi da matarsa kuma sai ya ware kawai. Ita kuma matar kawai sai ta margaya.
Ta mutu. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, shi kuma Allah ya shirye shi. Eh, Allah ya wadaransa. Nawa zan ki biya duk kullum ko duk wata ko duk sati ko duk shekara?
A wannan duk ba na ba Hudu kace sunanka ba? To Hudu ba zai gagara wannan al'amari. Eh, ko abin da za a yi ko na sarau da iyali na kurin shikenan.
To abin da za a yi, zan je in ɗebo kayan na ne ko kuwa in fara ganin gunko?
Ko mu je sanar da ita ko ka faɗa ɗaki. Eh, mu je kawai. Eh, yawa.
Banza aikin wofi, iskancin banza. Ni za a raina ma hankali? A ce ni a garin nan ni za a raina ma hankali? Duk matsayina a garin nan ashe akwai wanda zai iya raina min hankali ban sani ba. Haba da Allah, ni za a raina ma hankali?
Haba nawa. Waye taɓa ka ne ka zo kana ta hayaniya, waye ɓata min ranka?
Wannan wawuyar matar ce kawai, wannan mai dattin wulan ya je ya auro mana wata mata tana zuwa ta wani takura a mutum. Haba da Allah, haba.
Ya na tsada ta hayaniya ne, waye taɓa min kai? Duk wanda ya maka mai, duk wanda ya ce zai maka cika mai aiki, ka ji ko?
Kasu kawai, wallahi tallahi numfashinsu ya kusa karewa a gidan nan.
Me ke faruwa ne?
Ai duk wanda ya maka, kai ma kai mai, babu daga kafa a ciki.
Ni fa irin wannan rainin hankalin ne yasa ni ma na ballo, ba zan iya ɗaukan wannan rainin hankalin ba. Haka suka dinga mun sai sa na ballo na ce ba zan ɗau wannan rainin hankalin ba. Saboda haka kai haƙuri. Manta da su kawai.
Dama ya za ki ɗauka? Ai bai kamata ma duk ku ɗauka ba. Duk wanda ya miki kawai ki mishi aiki kawai. Ba wani abu kawai wanda ya miki kawai ki mishi aiki. Kai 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 kai. A'a. To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan abin ƙwarai da daɗi kuɗi. A wato idan dai kana da rai ba za ka rasa rabonka ba a ko'ina yake. A ce daga zuwa na garin nan har na irin wannan gamdakatar, na yi gamo da arziki na. La ilaha illallah Muhammadar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Hudu, kai ne da wannan kuɗin haka? A'a. Anya, ka ce sai jari ya samu. Wallahi jari ya samu. A'a. Ai tunda arziki ya samu, ai dole Hudu yi bacci akan kuɗi. Yau gani akan kuɗi ina zan yi bacci. Kai jama'a. Malak, malak, halak, malak, malalak. I bacci Hudu akan kuɗi kaji. Nan halak ɗinka ne wallahi. Wallahi kana da kuɗi dole a bi ka. Wallahi. Ai dole a bi ka. Maza da mata dole su bi ka. Malak, malak.
Malam. Malam. Ya haka? Ka tasa abinci a gaba ka kasa ci kuma ka yi jigumi kana ta faman tunani. Tunanin me kake yi haka?
Na ci, ai na ci.
Ai dai magani tusa ba ta hura wutar ice, kibiya da baka in an harba dole
Ai,
Ka cinye a ina?
kwata fice, arziki riga in ka sanya za a ga ka
na cokali.
Na san dai ba wata damuwa ba ce illa tunanin yaron nan Maharis shi ne kawai yake damun ka a cikin zuciyarka.
wuce.
Ni dai malam ina shawartar ka da ka riƙa cire yaron nan daga cikin zuciyarka ko ka dinga samun nutsuwa. Ka dinga cire damuwan nan a ranka kana saya awa zuciyarka.
Abu kalmar cire shi cikin raina yana da wahala in cire shi. Wannan yaron shi kenan yake da shi.
To malam, shi kaɗai kake da shi, shi kuma baya tausaya maka. Na yi tar da ɗan da ba zai tausaya wa iyayensa ba. Ina amfanin wannan al'amari kai ka damu da shi, shi yana can bai damu da kai ba. Ka dinga cire damuwan nan kana cin abinci ko ka samu sassauci a cikin al'amarinka.
Ina ƙoƙarin haka. Wallahi ina ƙoƙarin haka. Haka da ke gani. Ina ƙoƙarin haka. Ko jiya da na ɗan fito, mun fito daga masallaci na faɗin nan aka ce kuma wani tunani ne ya sa na faɗi.
To, ka duba ka gani.
Na ce ba tunani ba ne.
Damuwa ce mana malam. Shi yanzu yana can duk inda yake abin duk da ya samu sawa zai a gaba ya ci kayansa. Kai ka zo ka kasa cin abinci.
Kawai
Yanzu dai da Allah haƙuri ka ci kaɗan ƙara.
Yanzu yana can ko a ina yake sai ya fita a tafi shan.
To cikin gida kai ya zame wa dole zai shigo cikin gidanka.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai ka daure dai ka ɗan samu ka ɗan ƙara cin abincin.
Zan ci, yanzu ma zan ci.
Allah ba ya barin bawansa haka sai dai haƙuri. Kaddara ce kawai sai dai mu runguma ba yadda za mu yi.
Ba gishiri.
A'a. Malam, abincin nan akwai gishiri, ka san saboda bakinka baka jin daɗi shi yasa zaka dinga jin kamar lami haka.
A ƙaro mu.
Amma yanzu in dai kana so sai in ƙaro ma, ai ni na fi son in ga ka ci abincin.
Kawo, kawo sai.
A ƙaro ma?
Mm.
Ka fa gishirin kuma ya zo ya ma yawa fa. Ka san ana ce a rangwanta cin gishiri fa.
Mm. Mm.
Eh, amma dai bari a ƙaro sai ka ɗan sa kaɗan.
Mm.
Malam, ina son gaya maka wata magana.
Me kuma ya faru?
Saboda kuma ba don wani abun ba, saboda abin da ya faru. Don Allah don Annabi malam, ka daina wannan kwashe-kwashen da kake yi. Yanzu ka duba gani fa a garin wannan kwashe-kwashen mutanen da kake yi, muka zo muka rasa ɗanmu. Kuma yanzu gashi nan ka kuma kwaso wani ka kuma kawowa cikin gidan nan.
Ke dakata. Kin san me ke faɗe kuwa?
Ke biki san cewa kuɗi shine abin nan ɗin rayuwa ba?
To ashe kwa lallai da
Wannan mutumin ba baƙo ne, kuma na san ni ba macuci ba ne.
To malam, in baƙo ne ka san halin shi? Ba ka san halin shi ba, ko?
Idan kin gaji da abin da nake ko ga hanya nan ki san fi.
In tafi ina?
Gidan ku mana.
Akan wannan maganar?
Dan me ba zan gaya miki ba? Gidana ne fa, kurin sai bar ɗakuna sama da uku ba kowa a ciki, haka ake yi.
To in dai akan wannan maganar ne kake cewa in tafi gidanmu, ba zan je ko ina ba, Allah ya baka haƙuri. Domin wa'yancan ma da ka kawo ba ƙarshe ta arziki da su ba, barantana wannan. Tunda ba tukunya bace bare ka kwankwasa ka ji me abin nan ba. Allah ya baka haƙuri, ba zan bar gida ba.
Kun sai ki bi samun ido. Eh? In ba kuɗin zaki zauna da ni ne?
Yau ne a karkara gashi duk ɗiya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka. To ashe kwa lallai da akwai ciko akan gyartai. Yau a karkara.
Ne, lafiya kalau wallahi. Dama gurin ka na zan je dan halaka.
Wai me yake faruwa ne na garan ka a ɓaci kamar ba kalau ba?
Yau ina fa lafiya? Mata sai ka ce wai gidan babanta, wai ba dama an sa yan haya a ciki? Eh?
To ai sai ka batta ka zama namijin ta ce. Kai da gidanka hana ka shan ruwa? Ni gaskiya ka ban mamaki wallahi.
Bari kawai. Dama so nake wannan sauran ɗakuna a kawo mun yan haya wadda su gurba wajen nan. Kaga sai in samu abin da abin nan ko?
To babu matsala, inda yan haya ne zan samu maka ko dubu kake so.
To shikenan, da zan wata ma abin amma baran koma ma gidan kawai. Sai na ji ka fa.
Yau ne a karkara gashi duk ɗiya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka. To ashe kwa lallai da akwai akan gyartai.
Marazu.
Waye ne, waye ne?
Haba, me haka? Bacci bacci ya ki karewa sai ka ce wani kasa?
Wai na mutuniyar take ne?
Wace mutumiyar? Ni fa kaga ba na so ka dinga tambaya na ƙawaye na. Saboda ko dai dan waken zagaye kake min ne ban sani ba.
Duniya makaranta ilimi cikinta ake nema. Rayuwar masaka kowa kan zare yake fama.
Ke, kar raina mun hankali. A gidan bariki dama akwai wani amana ne? Ai wayannan yaran duk wacce na ga dama in nema, ba wacce ba zan nema ba.
Haka zaka ce? Kar ka manta da kai na fara soyayya tun daga fitowa na da kai na fara soyayya. Bai kamata a ce za ka min haka ba.
Ke kin isa ki shata min layi, ke ɗin banza, ke ɗin wofi. Wallahi ko wancan mai dattin hula wallahi bai isa ya hana ni ba. Balantane a nan gidan bariki. Ke ɗin banza. Ba wuya kawai zube ta a gurin.
Kuma wallahi duk sanda ka sake ka ce za ka min irin wannan cin mutuncin, wallahi sai na maka abin da ba za ka taɓa manta da ni ba a rayuwa. Sai na baka mamaki.
Banza a gurin.
Amma lallai Maharazu ya raina min hankali, har yana da bakin da zai faɗa min wa'innan maganganun? To idan ya san wata bai san wata ba. Wallahi tallahi sai na yi maganinsa, sai ya yi da na sanin abin da ya min a rayuwar nan.
Yana zuwa? To, Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka, kaji?
Assalamu alaikum. In kai daɗe, wani abin da yake faruwa?
A tashi ai baka ganin girma na. Baka ganin girman addini, baka ganin girman al'ada da mutane. Tashi tsaye ta Tanimu. Tashi, tashi. Tashi. Duk ta ladabi bata taso ba. Da farko dai ta yanke ta gille. Tanimu, duk kwamaca da take faruwa a unguwan nan, to ina da labarinta. Kuma kai ne gindin receipt, kai ne tikenta, kai ne sai wata. To duk yadda za a yi kai ƙoƙari ka tsaftace sana'arka. In kuma ka ƙi, duk abin da ya biyo baya kai ka saya.
Ranka daɗe, wani abin da yake faruwa?
A Tanimu, duk kwamaca da take faruwa a unguwan nan dukka Ba wani caretaker da ya kai girman ka, kai ne shugaba. Duk caretaker da ke unguwan nan yaranka ne. To kana nema ka mana da unguwa kamar wata bariki. Wasu mutane da ba na ƙwarai ba, wasu mutane da ba su da tarbiyya, wasu mutane da ba su da wani abu da za a koya na ƙwarai. Ka kawo su, ka tare su, ka zube mana su. A taƙaice dai in ce maka mutanen banza. Saboda haka duk gidan da ka san ka sa mutane na banza, ka bi ka tashe su. In kuma ka ƙi, to tsuntsun da ya ja ruwa fa sai ruwa ya dake shi. Ina fata ka gamsu.
Ranka daɗe, in Allah da za a gyara.
A to ya rage naka, ko ka gyara ko kar ka gyara, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai daka. Dan ba za mu lamunci wannan ba, mu nan unguwar ba za mu yarda da wannan ba. Nan ba za mu yarda da irin wannan ƙazanta ba, da irin wannan lalaci.
Ranka daɗe, in Allah da zan kiyaye. In Allah da ba abin da zai ƙara faruwa.
A ce ɗan adam ba zai iya rarrabewa tsakanin tsaki da tsakuwa ba, da gaskiya da ƙarya ba za ka gane ba. Kai kuɗi kawai, kai kuɗi dai, kuɗi dai.
Ayi haƙuri ranka daɗe. Ayi haƙuri.
Ba kuɗi ne ƙarshen rayuwa ba, mutunci ma wani abu ne. A kiyaye.
Na gode, sauka lafiya. Na gode. Allah ya tsare.
Assalamu alaikum. Kai Nimu da Nimu da Nimu manyan arna. Wai me yake faruwa?
Ai komai ma ya faru. A ce wai harkar da nake ina dan cin abinci da shi sai an samu ido. An je an samu mai unguwa za a haɗa ni da shi. Wai ina ba mutanen banza haya?
Akan wane dalili? Kai da ba kayan wani ka ɗauka ba, za a je za a sama ido.
To kai ina ruwanka akan wannan abu da za ka yanke ɗanyen hukunci a kai?
Akan na ba masu zaman kansu gida ne fa kawai fa.
Ai ka in dai na san ba a banza ba.
To akan wannan magana ne daman kuka zo kuka tsayar da ni wannan kun tsaya kuna ɓata mana lokaci. Da Allah ta so mu tafi. Zo mu tafi.
Amma ta yaya zan in je in tare su da wannan magana? Bayan kowa yana biyan kuɗin hayarsa akan lokaci. Kuma na san mai gidan nan ya yi amfani da wannan kuɗi.
Ni da shawarar da zan baka ita ce, kafin ka tare su da wannan magana, ka samu mutanen da za ka fara sawa a gidan nan. Amma fa ka nemo mutanen kirki ba mutanen banza ba. Wannan hanya ita kaɗai ce hanyar da za ku iya rabuwa da su lafiya. Shawara na baka.
Gaskiya na ji daɗin shawarar nan. Amma dai zan ji, amma wannan abun yana matuƙar bani mamaki sosai.
Yanzu ba wani mafita da zaka ba ni mana?
To ai shikenan, tunda ba nan ba ne kadai inda za mu iya rayuwa ba, ai mu canja gari ko?
To yanzu ba wani cin hanci da za a bashi saboda dan mu samu ya haƙura ya bar mu?
To, ai mutumin nan da kuke gani taurin kai ne da shi. Kaifi ɗaya ne shi, idan ya faɗi magana baya canza, haka yake yadda kuka san ɗan jaki.
A, mu canza gari.
Mu bar gari? Ina kuma za mu je?
Ga ƙauye, in kuma ba za ku iya ba kowa kawai ya kama gaban shi.
To yanzu ya magana kayan ku kenan.
Kai kakkara yana mana hankali, an jima za mu ji mu ɗiba.
Dakata, yanzu tafiya za ka yi? Kar ka manta cewa fa gida kai kaɗai ne fa, kuma mu akwai waɗanda muka bari.
Ina ruwana da su. Yawon duniya yanzu na fara. In ba za ku iya tafiya ba, ni zan shiga duniya, gari da faɗi, wanda zai biyo ne biyo ni, wanda ba zai biyo ni ba, ya rage nashi.
Amma haka bai kamace ka, bai dace da kai ba abin da kake yi.
Tafi da Allah, duk wanda zai tafi ya tafi, wanda ba zai tafi ba ni kun ga tafiya ta
Kyale shi da Allah ya tafi. Wasa farin girki mu yanzu muka soma.
Kai da mun baka da wani alfarma a gurin mai garin kake wannan cika baki.
Wasa farin girki mu yanzu muka soma, dan Allah ku zo mu
To shikenan, Allah ya kaddara saduwa mu, in an jima dai ku zo ku kwashi kayan ku.